Ina matuƙar mamaki idan na gan ku kun kasa amfani da gumin jikinku wajen neman halalinku. Saboda ku ɗalibai ne, wai kar ku takura karatunku. Zancen gaskiya kun cuci kanku, domin daga nesa na hango ku kun faɗa tarko. Tunaninku ne ya ɗana muku tarko. Shi yasa na zo in raunata tunaninku, in girgiza shi, in yaƙe shi, in kuma canza hanyarku. Duk da cewa ku ɗalibai ne, to lallai ba za a rasa wasu buƙatu da kuke so a cikin filinku ba. To kun ga ashe rashin mashigar kuɗi a cikin hanyarku zai iya kawo cikas wajen biyan buƙatunku. Na san akwai mutane da dama da suke kan wannan turbar irin taku. Na sauya tunaninsu kuma na canza hanyarsu. Fara tunani yanzu, wani abu ne za ka iya yi wanda zai taimake ka riƙe kanka? Yi gwarzon tashi zuwa aiwata shi. Duk wani abu da kuke gani a duniyan nan mutane ne suka ƙirƙire shi irin ku. Kuna tsammanin a wata duniyar suka je suka koya? Farka daga baccinku. Lokaci ya yi na sanin haƙiƙar waye ku. Ba za ku taɓa tantance haka ba har sai kun tashi. Ya za ku kwanta a kan gado bayan kuna da buƙatu da kuke son shafewa? Kuna da buri da kuke son cikawa? Kuna da madakata da kuke so ku riska? Duk da wannan ba abu ba ne da wani zai muku. Ku ne za ku yi wa kanku. In ba haka ba wa kuke zaton zai zo ya yi muku? Ku yaƙi tsohon tunaninku, ku yaƙi son kai, ku tafi zuwa ga mafarkinku don mallakar abin da kuke so. Ku yi tsari da tunaninku, ku yi aiki da ƙarfinku domin ku tarwatsa tsofaffin dabarunku. Ɗarmi anniya don cimma manufarku. Ya kamata ku san kanku, ya kamata ku yi kishin kanku. Kar ku bari sai lokacin da za ku ce kaico. Kar ku bari sai lokacin da za ku ciji yatsarku. Shi ne nadama bayan lokaci ya shuɗe. Ya kamata ku tsunduma cikin ayyuka babu jinkiri. Cikin rayuwa mutum mai jinkiri shi ne ya fi kowa yin nadama. Me ke tare ku? Me ke tsorata ku? Ya kamata ku san taswirar da mafarkinku yake domin ku riske shi. Ƙarfi da ƙarfi, tunani da tunani, gwaji da gwaji. Ku gurgusa har zuwa ga sa'a, ku ƙaraba har zuwa ga nasara. Shin ka san me kake yi? Ko ka rasa hankali ne? Sani cewa kai ne sarkin kanka, kai ne ke jagorantar kanka da kanka. Ga wasiya mai ƙarfi zan baka don kanka. Kar ka waiwaya ga gafala, kar ka waiwaya ga zancen mutane, kar ka waiwaya ga tsoro. Yi tafiyarka, yi aikinka. Kana da ƙarfi in ka gwada ƙarfinka, kana da ƙwaƙwalwa in ka gwada ƙwaƙwalwarka, kana da buƙatar jajircewa, kana da buƙatar sadaukarwa. Ka yi aiki tuƙuru kuma ka nemi lamuncewar Ubangiji. Ku kutsa kai ku nemi abin da rayuwarku ta yi buƙata. Wani lokaci ku ke sake har dama ta kuɓuce. Me yasa? Kun kasa kashe kasalarku, kun kasa tashi tsaye ga burinku. Shin kuna son kai ga iyakarku? Ku sa himma, lallai za ku kai wani wuri inda za ku ce kun kai, za ku yi nasara, za ku bar tarihi mai kyau a bayanku. Kar ku manta, ina tare da ku kamar yadda kuke tare da ni. Kar ku manta ku yaɗa wannan bidiyon ta kowace kafa ta yadda dukkan Hausawa za su gan shi su ma su amfana da shi. Sai wani jiƙon.